Gari niƙaƙƙiya buhu guda, wanne yafi yawa? Niƙaƙƙiyar ko? Niƙaƙƙiyar ta fi waccan yawa. To wannan baya halatta, in ji Imam Maliku. Ko kuma juzafan yana nufin wannan alkama ce ga ta a buhu, wannan kuma ga ta ba a auna ba a tare, ka ce to ga wannan alkamar ta wata wannan da Allah ka bani wannan alkamar ta ka zubo, to baya halatta. Amma idan ga alkama ta a buhu guda, ga dabino na buhu guda ko buhu biyu, in ce na karɓi alkamar ka buhu ɗaya, ga dabino na buhu biyu ɗauki, ya ne? Ai ko a ida ma akwai me? Kai ka san buhun dabino ya fi buhun me? Sai ya fi na alkama nauyi da komai. Har daraja? Anya yan dabino ya kai 5,000 kwano? Wa aka yi suna kwanan nan? Na? 8,000 ko? A wane mutum? Alkama ce 2,000 yanzu? 3,000 ce alkama. To ta gida, to ta waje ce 2,000? Au, to ta gida ta fi arha, ta fi tsada, ok, ta fi daraja, ta fi kyau. To Allah sa shinkafan ma ta zama ta gida ta fi ta wajen kyau, tunda ita aka fi ci. To kaga ba laifi yanzu kenan da baka buhu ɗaya na dabino in karɓi buhun alkama guda biyu. Domin buhun dabino zai sai me wataƙila buhu biyu na alkama, amma hannu da hannu. Qala Maliku, Imam Malik ya ce wa kullu makhtalafa min at-ta'ami wal udmi fa bana ikhtilafuhu fala ba'sa an yushtara ba'dahu bi ba'din juzafan yadan bi yadin, fa inda lahu al-ajalu fala khayra fihi, wa innama ishtira'u zalika juzafan kashtira'i ba'd zalika bizahab wal warqi juzafan. Imam Malik ya ce ga wata mas'ala ta shida, ya ce wa kullu makhtalafa min at-ta'ami wal udmi, duk wani nau'in kayan abinci da ya zamo ya bambanta, wannan shinkafa ce, wannan alkama ce, wannan dawa ce, wannan gero ne, kaga ya bambanta. Wal udmi ko na miya, wannan zaiti ne, wannan saman ne, wannan dasam ne, kowanne ya ne ya bambanta, to ba laifi irin wannan cinikin. Amma fa ba na ikhtilafu, wanda bambancin sa ya fito karara, Imam Malik ce fala ba'asa, babu laifi an yi shara ba'dhu bi ba'dhin juzafan, a sai wani da wani amma zubo. Kawai ga alkama ta, ga ta nan azube ban ƙirga ta ba, kai ma ka bani dawa ka, ga ta nan zubo baka ƙirga ta ba, ya halatta. Amma.